بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد, السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan majalisi mai albarka na Sahihul Bukhari da muke a wannan masallaci mai albarka na Alfurqan a wannan gari, Allah ya tsare shi, birnin Kano. Yau za mu tashi darasi na 16 yau. Eh? 16. 16 ina darasi na 16 a yau, a 3 ga watan Safar, ko 4 za mu ce? 3 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1437. Wannan rana ta yi daidai da 15 ga watan 11 na shekara ta 2015 ta miladiya. Muna cikin babu ma ja'a innal a'mala bin niyyati wal hisba. Mun karanta hadisi na farko na 54 da na biyar da na biyu na 55, za mu tashi na uku na 56. Haka ne ko? Haka ne mana Ismail? Na shida a ba mu karanta shi ba, ba mu sharhinsa ba, amma hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, to da shi kansa za mu tashi. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني عامر بن سعد عن سعد بن أبي وقاص أنه أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت عليها حتى ما تجعل في في امرأتك.
Na'am. Imam Abu Abdullahi ya ce haddathana al-Hakam ibn Nafi' al-Bahrani qala akhbarana Shu'aib. Shu'aib a cikin wannan isnadin shine Shu'aib ibn Abi Hamza al-Himsi, an az-Zuhri. Wannan ya gabata gare mu, Muhammad ibn Abdullah ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri qala haddathani Amir ibn Sa'ad, Amir dan Sa'ad ibn Abi Waqqas, an Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas ɗaya daga cikin al-ashar al-mubashshari na bil janna, ɗaya daga cikin waɗanda aka yi musu bishara da aljanna, wanda ranar Uhud ya tsaya yana ta kare Annabi sallallahu alaihi wasallam da kibbansa. A lokacin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a da abubuwa guda biyu, ya ce: Allahumma saddid ramyahu wa ajib da'awatahu. Allah ka sanya harbinsa ya zamanto mai saiti, in yi harbi sai ya samu abin da ya nufa, kuma ka sanya addu'arsa ta zamanto mustajaba. Ya kasance mujabud da'awa, ya kasance mujabud da'awa. Akwai kissarsa mashhuriya wadda za mu zo ta a cikin wannan littafin, na mutanen Kufa da suka je suka kai ƙara a kansa domin fitina. Sayyidina Umar ya tura a yi bincike, aka je kowane masallaci ana tambayan mutane, har aka zo aka tike a wani masallaci. Sai wani mutum ya tashi, ba dan yana da wata hujja ba, sai dan kawai neman dan riya, dan a san shi, dan a ce shi ma ya faɗa. Ya ce to in dai an tambaye mu akan Sa'ad, to Sa'ad baya rabo da adalci, baya bayar da kyauta, sannan kuma yana ɓoye kansa, talakawa ba sa iya zuwa wajensa, wato ya sanya ma kansa shamaki da talakawa. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce to amma in dai ka faɗi wannan, zan yi addu'a da wata addu'a. A cikin mutane ya faɗa, ya ce zan yi addu'a da wata addu'a. Ya ce Allah, idan ka san wannan mutumin ya tashi ya yi wannan maganan ne saboda riya da kuma dan a san shi shi ne, to Allah ka tsawaita ransa, ka tsananta talaucinsa, ka fitine shi a cikin addininsa. Mutumin ya yi girman shekaru har wato fatin idanunsa suka rufe idan, suka sunkuyo, suka rufe idan. Bai makance ba, amma saboda tsufa fatin idan suka sunkuyo suka rufe idan. Ya tsufa tukub-tukub, ga tsananin talauci, yana yawo yana bara.
Sannan a wannan girman shekarun in ya ga yarinya budurwa sai ya bi ta zai dumbuli nonanta. In an yi masa magana sai ya ce tsoho ne da fitina ta same shi saboda mummunan addu'ar da Sa'ad ya yi masa. Saboda addu'ar da Sa'ad ya yi masa. To Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Allah ya karɓi addu'a, to kuma haka yake. Kuma wannan abin da yayi ba zalunci yayi ba, cewa Allah ya masa, Allah ya rama masa. Dalilin wannan maganar tasa din aka cire shi daga Kufa, Sayyidina Umar ya dawo da shi. Dan cewa suka yi har sallah ma bai iya ba. Suka ce bai iya sallah ba. Kaji sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je zauna su ka ba su ga Annabi ba. Yan Shi'a kenan. Dan yan Iraq duk su ne suka zamanto daga baya suka zama yan Shi'a. Suka ce wai sallah ma bai iya ba. Gashi kuma yana daga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin majalisi guda ya ambace su su 10, ya ce duk suna cikin aljanna, har da shi Sa'ad. To shi Sa'ad ya bama Amir ɗansa labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka lan tunfiqa nafaqa, ya kai Sa'ad ko kuma duk wani wanda yake da wato haƙƙin ciyarwa a kansa, ba za ka ciyar da wata ciyarwa ba, tabtaghi biha wajha Allah, da kake neman yardar Allah da ita, da kake neman wato samun abin da zai kai ka ga fuskar Allah, shine neman yardar Allah, illa ujirta alaiha, face an baka lada akan wannan ciyarwar da kai, hatta ma taj'alu fi fimra'atik, hatta abin da kake sanyawa a cikin bakin matarka. A cikin wannan akwai matsala ta farko wadda take da alaka da ilimin hadith, ita ce matsalar ikhtisarul hadith, takaita hadisi, domin hadisi ne mai tsawo. Al-Imam Nawawi ya kawo shi a cikin Riyadus Salihin a babin farko, wannan hadisin da tsawonsa Imam Nawawi ya kawo shi, kuma Imam Bukhari ma ya ambace shi a wurare daban-daban. To amma abin da yake da alaka da wannan babin shine kawai nan wajen, shine Imam Bukhari ya ciro shi ya kawo shi, tamkar haka hadisin yake, wanda ya nuna cewa malaman hadisi suna ganin zai iya yiwuwa ba dole ne in ka tashi faɗan hadisi sai ka faɗe shi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Za ka iya ɗaukan mahallul haja, ka ɗauki gutsire na hadisin, amma da sharaɗi cewar ɗaukan wannan gutsiren da ka yi ba zai canza ma'ana ba. Saboda haka yana buƙatar fiƙihu, sanin addini. Sai kana da fiƙihu sannan za ka ciwo wannan ikhtisarin. Don sau da yawa waɗansu sukan yi ikhtisari sai su canza ma'ana. Kamar wani da ya tashi ikhtisarin hadisin Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ki warware gashin kanki, sannan ki tsefe, sannan ki wanka, sannan ki shigar da hajjinki cikin umranki. Wani da ya tashi takaita wannan riwayar hadisin sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mace mai haila ta wato ta kwance kanta, ta kwance gashin kanta. Saboda a wancan hadisin ai Aisha tana haila ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata. To sai ya takaita hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mace mai haila ta kwance kitsan kanta. To kaga da wannan sai ya kafa hujja cewa duk mace in za ta yi haila, in za ta yi wankan haila, wankanta ba zai yi ba sai ta kwance kitso. Bayan kuma hadisin ba haka ya faɗa ba. To yayi kuskure wajen ikhtisar, wajen takaita hadisi. Saboda haka sharaɗin a ya malaman hadisi suna yi kuma ya halatta, ijma'in malaman hadisi ne. Kamar yadda Imam al-Bukhari kuma yana yawan yin wannan. Saboda shi Imam al-Bukhari yayi littafinsa a matsayin littafin da zai tattara sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da zai nuna fiqhul hadith, wato fiqhu mazhaba da zaka ɗauka daga ilimin hadisi. Dalilin da yasa da yana cikin babban dalilin da ya wannan littafin kenan. To don haka in ya tashi a mas'ala da fahimtarsa ya ɗauko ta daga cikin hadisi, to sai ya kawo mahallin da ya ɗauko wannan fahimtar ya sanya, kamar yadda ya a wannan hadisin. Amma asali hadisin mai tsawo ne. Sa'ad lokacin aikin hajji, hajjatul wada, ya yi rashin lafiya, har ya ji tsoron cewar zai rasu. Sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya da rabin dukiyarsa baki ɗaya ya bayar. Ya ce domin 'yan yaran da ya bari ba su da yawa. Sai ya ce a'a, ka bar 'ya'yanka suna mawadata, magadanka 'ya'yanka suna mawadata, shi ya fi bisa ka bar su talakawa su je suna roƙon mutane. Sai ce to in sadaka da sulusi. Sai ya ce a thuluth wa thuluthu kathir, sulusi sulusi da yawa, wanda Wannan ya ƙyale shi yayi. To daga wannan aka tsashe ne da malamai suke cewa mutum baya wasiya da sama da sulusun dukiyarsa, kashi 1 cikin 3. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, daga ciki ya gaya masa wannan hadisin. Wannan abin da yake da alaka da ilimin hadith kenan. To sai kuma abin da yake da alaka da ilimin nahawu. Ma taj'alu fi fimra'atik, fi fi, kaga fi aka maimaita ta sau biyu. Ta farkon harfu jarri ce, ta biyun kuwa suna ne, baki, domin famu ne. To amma shi al'afsahu mafi fasaha, idan za ka yi idafar famu, baki, ya zuwa ga, wato ya zuwa ga, in za ka yi masa idafa ba za ka faɗe shi mujarrad ba, ka ce fam, hadha famun. In dai za ka ce bakin wani, ka ce maimakon ka ce famuka, al'afsahu ka ce fuka. Saboda haka idan ka zo yi masa jarra sai ka ce fika, in kai masa nasba ka ce faka. Waftah bi wawin wa bi yajrur, waftah bi wawin wansibanna bil alif, wajrur bi ya'in ma min al asma asif, min dhaka dhu in suhbatan abana, wal famu haythu al mim minhu bana. Ibn Malik ya ce wal famu haythu al mim minhu bana. Famu ita ma haka zaka yi mata wannan irabin, ya daga cikin abin da ake ce ma al asma'ul khamsa. To ga yanda hadisi ya zo akan al afsahu din, bai ce fi fami imra'atika ba, sai ce fi fimra'atika. To sai mahalli shahid na hadithin shine da ya ce wato tabtaghi biha wajh Allah, kana neman yardar Allah da ita, shine ihtisabi din. Tunda dama hadisin ya zo ne a babun niyyati wal hisba, al a'malu bin niyyati wal hisba, ayyuka suna tabbata da irin kudurin niyyar da mutum yayi da kuma niyyar neman lada. To ka gani a nan wajen ya nuna cewar abin da ka bayar na abin da ka ciyar da iyalinka, in dai kai nufin yardar Allah da shi, kai nufin Allah ya baka lada, to wannan Allah zai to Allah zai ba, illa ujirta alaiha, Allah zai rubuta maka lada. To shine malamai suke ɗaukan ka'ida cewa bambanci tsakanin ayyukan al'ada da ayyukan ibada da niyya ne. Kuma ayyukan al'ada suna komawa ayyukan ibada in suka haɗu da niyya. Yanzu kaga ba da kuɗin cefane ai al'ada ne ko? Kowa mutum in ya saba to ga kuɗin cefane nan. To yayin da kake aje kuɗin cefanen kake bayarwa, kace Allah ka bani wannan lada, Allah na sauke nauyin nan kuma kai kace na yi, Allah ka bani ladan, Allah ka sa in ga wannan ranar lahira, Allah ka sa wannan abin ya yi mun shaida ranar lahira. Ka halarto dai wannan abin na ilimin Allah wanda zai nuna ikhlasi da neman lada, to za a rubuta maka ladan wannan. Wanda ka kawai ya bayar ya fita cewa al'ada ne, ai dama kuɗin cefa ne, eh to gashi nan ya tafiyarsa babu niyya, shikenan ya sauke wajibi, ya sauke nauyi, ya samu bara'atu dhimma. Ba za a ce ana neman sa da wannan ba a wajen alƙalanci cewa bai ciyar da matarsa ba, ya ciyar amma ba shi da lada, ba shi da lada na cewar yayi niyyar yayi wannan abin domin zatin Allah jalla wa ala. To kun ga wannan yana buƙatar me? Yana buƙatar mutum kullum ya cikin dawamu zikri, kullum kana cikin tuna Allah, wanda shine zai sanya wannan abin da ake nufi da tuna Allah din kenan, ambaton Allah. Ba ka riƙe carbi kana ta yi kana ta yi ba, ba shine ambaton Allah wannan ba. Ambaton Allah da zai zamanto cikin zuciyarka, kana faɗa a harshenka amma kuma yana tare da zuciyarka. Saboda haka duk abin da zaka yi, zaka yi abin da Allah ya ce yake so. To kuma a cikin wannan hadisin ya nuna ka'idar cewar wato abin da mutum yake so ko kuma abin da mutum yake da rabo a kansa, yake da wata maslaha a kansa, in ta dace da haƙƙi na gaskiya, sai wannan abin sai ya zamanto akwai lada a cikinsa, ba kuma zai suka akan ladan da zai samu ba. Yanzu kaga idan mutum ya sanya loma a bakin matarsa, ai ya san abin da yake nema, ko ba haka ba? So yake a zauna lafiya. In an zauna lafiya kuma abin da yake nema ya zamanto ya samu. Kaga wannan yana da rabo ko? To hatta wannan sanya lomar idan yayi amma a cikin zuciyarsa, Allah Allah ka bani wannan lada, to Allah zai rubuta masa lada. Gashi duk cewa kuma fa maslaharsa ne, jin daɗi yayi, dan jin daɗinsa ne, ya shirya abin da ya shirya. Amma kuma saboda ya haɗu da wannan niyyar, sai Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta masa lada.
Wannan ka'ida tana da muhimmanci. To wanda ya fita saraha ma shine wanda ya zo a hadisin Abu Dharr cikin Arba'unan Nawawiyya, shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fi bud'i ahadikum sadaqa, a cikin mutum ya sadu da iyalinsa ma akwai sadaka. Abu Dharr ya ce ya Rasulullah, yanzu ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu sadaqa, yanzu ɗayan mu ya je ya samu biyan buƙata sannan kuma a rubuta masa a ce yayi sadaka. Ya ce to ka bani labari, idan da ya je ya aikata haramun ba za a rubuta masa lada ba, laifi ba? Ya ce eh. Ya ce to haka ma in yayi a halal za a rubuta masa lada. Saboda haka shi yasa ake son mutum ya zamanto kullum mai dawwamar ambaton Allah. A cikin wannan hadisin kuma akwai mas'ala guda ɗaya cewar abin da ake nufi, okay, a hadisin na wancan makon ne da aka ce illa ujirta alaiha, maimakon da wannan sai aka ce fa huwa lahu sadaqa. Wato idan anfaqa ar-rajulu ala ahlihi yahtasibuha fa huwa lahu sadaqa. Idan mutum ya ciyar da iyalinsa da wata ciyarwa kuma yana neman lada akan wannan, yana neman ladan wannan ciyarwar, to wannan sadaka ne. Abin da ake nufi da sadaka a nan, sadaka a nan ai ladan sadaka, ba wai ana nufin sadaka ce hakikatan ba. Tunda inda haka ne, inda duk abin da ka bayar ka ba ma iyalinka sadaka ne, to idan ka auri sharifiya fa hashimiya wadda aka nasu cin sadaka, ba za ka ciyar da ita ba kenan? Saboda haka sai suka yi tawilin sadaka din da Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa, ce ba a zahirinta ba ne, majaz ake nufi, ana nufin ladan sadakar. Saboda dalilin ijma'i cewar ko da kana da mata hashimiya za ka ciyar da ita, kuma ciyar da ita da kake yi ba sadaka ba ce, sai dai kana da ladan sadaka akan ciyar da ita. Sannan a cikin wannan tambihi an nuna idan wato akan abin da mutum zai yi wanda yake yana da maslaha a kai kuma wanda bai kai ya kawo ba, shine loma guda ka ba ma matarka, kana da maslaha a cikin yin wannan, amma in kai niyyar neman lada Allah zai baka lada. To ina kuma ga wanda ya ciyar da loma ba ɗaya ba ba biyu ba ga wanda yake mabukaci, wanda baka da wani amfani a wajensa. Matarka in ka ciyar da ita kana da amfani wajenta, shi kanta wannan lomar idan ta ci watakila jikinta zai ƙara kyau. Da tana ƙeƙashe, yanzu ka ciyar da ita kwai da dankali, jikinta zai ƙara kyau. In jikinta ya ƙara kyau maslahar ka ne, kai ne zaka ji daɗin kyan jikin nata, kaga kana da maslaha akan wannan. To ina kuma ga wanda ya je ya ciyar da sama da loma guda ɗaya, kuma ga wanda yake bashi da wata maslaha tare da shi, shine kamar miskini mabukaci, yana yawo yana neman da kwano ma yake nema a sa masa abin da zai ci, ba kuɗi ba ballantana ka ce ya je ya kulle shi kullun sana'arsa ce, abin da zai ci yake nema. To wannan kaga shine min babi aula, shine yafi dacewa ma ya zamanto an baka ladansa. To duk waɗannan hadisai suna nuna wato ayyuka suna tabbata ne da niyya, wato kyakkyawan ƙuduri da kuma niyyar neman lada. Na'am.
باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة لله ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم، وقوله تعالى: إذا نصحوا لله ورسوله.
Na'am, Imam al-Bukhari ya ce babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam addinun nasiha lillahi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. Babi da yake magana akan faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam addini nasiha ne ga Allah da kuma ga manzansa da kuma ga shugabannin musulmi da kuma ga magarin wato musulmi su ne mabiya. Wannan nassin hadisi ne wanda Imam Muslim ya ruwaito shi, amma bai cika sharaɗin Bukhari ba, shi yasa bai kawo shi a cikin sulbin littafin ba, a cikin usul ɗin, sai ya kawo shi kawai a tarjamar babi. Bai cika sharaɗin ba saboda saɓani da aka samu a cikin riwayar hadisin a isnadi, ba illa ba ce, amma saboda tsantsenin Bukhari shi yasa sai ya ce bari kawai ya kawo hadisin da zai ba da ma'anarsa, ba sai ya kawo shi hadisin Tamimun Dari ba. Wannan hadisin Tamimun Dari ne kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim. Wa qaulihi ta'ala, da kuma faɗin Allah ta'ala, idza nasahu lillahi wa rasuli, wato idan suka yi nasiha ga Allah da manzansa. Ma'anan nasiha suka yi nufin alkhairi, suka yi kyakkyawan nufi ga Allah da manzansa, wato ba su da laifi. Laysa ala du'afa'i wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasuli. Allah ya ce a raunana da marasa lafiya da kuma waɗanda ba su da abin da za su ciyar domin su je su yi jihadi, Babu laifi a gare su in sun zauna ba su fita sun je sun yi jihadin ba, da sharaɗi in sun yi nasiha, sun yi nufin alkhairi ga Allah da manzansa. Wato suna nufin ce ina ma da suna da shi su je su taimaki Allah, su taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine nasiha. To ma'anar nasiha kalma ce wadda take mai tarin ma'ana. Al-Imam al-Khattabi ya ce shine iradatul khairi lil ghair, tamahdu ila, wato tamahhudu iradatul khairi lil ghair, tsantsan ne nufin alkhairi ga wanda kake masa nasiha, shine ma'anar nasiha. Kana nufin, an ɗauko ta ne daga wato daga nasihatul asal, na tace zuma. Idan mutum ya tace zuma, kaga duk wani abu wanda yake ba zumar ba, kamar su ƙudan, kamar su a wannan gidan na zuma, duk ana tattace shi kada ya shiga cikin zumar ko? To abin da ake nufi da nasiha ga mutum shine ka tace nufin alkhairi wanda babu gurgubin sharri ko mai kankantarsa a cikin wato mu'amala ka gare shi, shine ma'anar nasiha. To addini yin wannan nasihar ne ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da littafin Allah da shugabannin musulmi da kuma gama garin musulmi. Kuma ya nuna kan cewa nasiha yana daga cikin addini, shine wannan, wato nasiha addini gabaki ɗaya nasiha ne, domin ma'anar kenan addinun nasiha. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa har sau uku, yace addinun nasiha, addinun nasiha, addinun nasiha. Sahabbai suka ce gawa ya Rasulullah? Sannan sai ya faɗa ga Allah da littafinsa da manzansa da shugabannin musulmi da mabiyan musulmi da kuma mabiya shugabanni. Na'am.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال حدثني قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله قال بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والنصح لكل مسلم.
Na'am. Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, wannan hadisin isnadinsa kufi ne, gabaki ɗaya mutanen Kufa ne. Musaddad ibn Musarhad, afwan, Musaddad Basri ne. Daga Yahaya ibn Sa'id wato al-Qattan, daga Isma'il ibn Abi Khalid al-Bajali, daga Qais ibn Abi Hazim al-Bajali, shi ma daga Jarir ibn Abdullahi al-Bajali. Mutanen kabilar Bujaila su uku suka yi riwaya daga junansu. Ya ce shi Jarir yana daga cikin wanda suka musulunta a ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya ce bai musulunta ba sai bayan an saukar da Suratul Ma'ida. Shi yasa sahabbai, shi yasa tabi'ai suke jin daɗin hadisin sa na masu alal khuffain, dan da shi ya ce bai musulunta ba ma sai bayan an saukar da Suratul Ma'ida. Saboda haka kaga ya nuna cewar kenan Suratul Ma'ida bata shafe masu alal khuffain ba. Yace na yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a akan tsaida sallah da ba da zakka da yin nasiha ga kowane musulmi. Abubuwa guda uku wanda ya ambata ya yi ma manzan Allah, ya yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a a kai. Shi ma'anar batun yin nasiha ga Allah da littafinsa da manzansa da shugabannin musulmi, malamai sun yi dogon bayani a kai. Har Shehu Abdullahi Dan Fodiyo, Allah ya ƙara masa yarda, ya rubuta littafi ma akan wannan hadisin, An-Nasa'ih fi ahammil masalih, An-Nasa'ihu fi ahammil masalih, nasihohi akan abin da yafi komai maslaha, wato nasihohi akan al'amarin addini. Ya bayyana me ake nufi mutum yayi nasiha ga Allah, me ake nufi yayi nasiha ga littafin Allah, me ake nufi yayi nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ga shugabannin musulmi. To shine yake cewa yin nasiha nan, Ibn Hajar ma ya kawo shi daga maganganun Nawawi da sauran malamai, cewa ya ce fan nasihatu lillahi, nasiha ga Allah shine mutum ya sifanta Allah da abin da ya cancance shi, da kaskantar da kai zuwa ga Allah a bayyane da kuma a ɓoye, da kwaɗayi akan duk abin da neman abin da duk Allah yake so ta hanyar aikata ɗa'arsa, da jin tsoron abin da duk Allah yake fushi da shi ta hanyar barin saɓansa, da yin jihadi domin kawar da masu saɓa masa. Shi yasa ne alhawariyun suka tambayi Annabi Isa, wannan yana daga cikin abin da tabi'ai suka, Imamu Thauri ya ruwaito, ya ce manin nasihu lillah. Hawariyun, almajiran Annabi Isa, suka ce masa wane ne mai yin nasiha ga Allah?
Yace qala alladhi yuqaddimu haqqallahi ala haqqin nas, shine wanda yake kaddamar da haƙƙin Allah akan haƙƙin mutane. Shine nasiha ga Allah. Shi Annabi Isa abin da ya fassara ta kenan, ka kaddamar da haƙƙin Allah akan haƙƙin mutane. Duk wani abu idan ya zo, idan ya ci karo da haƙƙin Allah, zaka ko haƙƙin waye zaka ajiye shi waje ɗaya, sai ka gama, sai ka tabbatar da haƙƙin Allah tukuna. To wanda yake wannan, kaga kalma ce jami'a da za ta zamanto maka kamar ma'auni da zaka rinka auna ayyukanka. To in ka kiyaye wannan, ka yi nasiha ga Allah. Nasiha ga littafin Allah, nasiha ga littafin Allah shine a koye shi, a koyar da shi, a tsayar da haruffansa wajen tilawa, shine a yi tajwidi, a kyautata shi wajen rubutu, shine kamar a ringa kafa matba'o'i na Alkur'ani, ba yanda yanzu ake ba kawai ana son a kasuwanci da abin mutum, ba za a tantance ba, kawai a buga a sashi a kasuwa. Bayan Alkur'ani ba Alkur'ani nasiha gare shi shine in an rubuta a tabbatar ba a yi kuskure ko ɗaya ba. Yanzu kun ga matba'ar Malik Fahad da ake buga Alkur'ani a Madina, kun ga dubunnai suke bugawa. Da yanzu in ka ga wanda ake rabawa ma alhazai, kowane alhaji fa in ya zo fitowa sai an bashi guda ɗaya. Kowane alhaji, alhazai da suke zuwa wajen miliyan 2, kowa sai an bashi guda ɗaya in ya zo fitowa. Kuma duk daga wannan matba'ar ne. To duk wannan ƙur'anin da zai fito ba zai fito ba sai an sa masa stamp na mahaddata, suna nan, aikinsu kawai shine su bi shi feji-feji. Kowa kuma yana da stamp ɗinsa. Kowanne kuma ba mutum ɗaya ne kawai zai bi shi ba, lajina ce take bin sa, za su buga stamp ɗinsu. Ba wai suna duba me ake ce ma shi plate ɗin ba, ba plate ɗin suke duba, tunda ka san aka yi plate, in plate ya yi daidai, ai wanda za a buga duk daidai ne ko? To amma don saboda shi kansa wajen bugawar za a iya kuskure a ɗauko feji ba shi ba. In ana karatu, kana cikin karatun Bakara, sai ka ji an tsallake an je Suratun Nisa, ya ce to ka gani, Saudiya kenan, sun za su canza Alkur'ani, sun kawo abin da zai canza Alkur'ani, dama dama mun gaya muku. To shi yasa suke ɗaiɗai sai mutum ya bi wannan ɗaiɗai duk wani mushaf da aka yi. To wannan nasiha ne ga littafin Allah, don kada shi yasa wato saboda yin wannan nasihar, duk da dai Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki ya sha alwashin cewa ba za a zai tsare Alƙur'ani. To amma wannan tsara Alƙur'anin Allah ya yi shi ta cewar ya sanya ma musulmi suke kishi da shi. Akwai kissa da aka aiko, da aka yawan ambatan, da aka ambace ta a cikin tarihin ɗaya daga cikin halifofin Banul Abbas. Na manta ko Ma'mun ne ko Harunar Rashid. Wani Bayahude ya musulunta. A dalilin musuluncinsa ya ce shi ya iya rubutu kuma yana warraq ne. Wato kun san alwarraq su ne waɗanda su aikinsu su kwafi littafi. In kana da littafi ka kawo, sai su kwafan maka ka biya su. Suna da saurin rubutu da kuma iya rubutu. Ya ce ya ɗauki Attaura ya rubuta ta, ya canza, ya ƙaddamar, ya ƙara, ya shafe. Sai ya je babban makarantarsu, babban wajen bautarsu, sai ce ga Attaura na yi ta da kyakkyawan rubutu. Aka karɓa, aka duba, aka duba, aka duba, madalla madalla, aka yabonsa, aka yabe shi, aka ɗauko kuɗi aka bashi, aka siya da tsada. Ya je ya yi ma Bible wannan, ya je ya kai, shi ma aka yi masa madalla, aka siya da tsada, aka bashi kuɗi. Da ya yi ma Ƙur'ani, ba wajen malamai ya kai ba, tun daga kasuwa ya nuna ma wani daga cikin warra kamar sa wanda yake rubutawa. Yana rubutawa, ya ce, yana rubuta ya so mace masa, "Ina ka ga wannan a cikin Alƙur'ani? Ina ka ga wannan a cikin Alƙur'ani? Ina ka ga wannan a cikin Alƙur'ani?" Sai ce to ya tabbatar cewa Alƙur'ani gaskiya ne, domin gashi ya canza sauran tafai ba su gane ba. To Allah ya kiyaye shi a cikin zuci. Kuna ganin da yadda alarammomi suke yi, yanda ake yin wajen karatu, wajen rubutu, wajen alif, yanda ake shan rigima da mutane. Ka sa alif maimakon wato aluja, ka je ka sanya ba alu baki ba, alu baki ai daban ne, alu baki an baki, ka je ka can ballantana kuma ka canza wasali wajen fataha ka kawo kisra. Kuna ji yanda ake da limaman harami dai.
Mahaddata ne a bayansu. Suna yi suna ɗin tuntuɓe, zaka ji abin nan, zaka ji an tayar da su. Mu ma kuna jin mu a nan wajen lokacin da muke yin tahajjud. To wannan yana daga cikin nasiha ga littafin Allah. Sannan da ƙoƙarin fahimtar ma'anarsa, da kiyaye iyakokinsa, da aiki da abin da yake ciki, da kawar da dukkan mummunan fassara da ake masa. Nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa a girmama shi, a taimake shi a raye da bayan mutuwarsa. Shine taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwarsa, kamar yadda ake yin difa'i a kansa yayin da ake mutanen da suke zaginsa a taso don a bayyana matsayinsa, a bayyana falalarsa. Sai ka ga wanda wannan bayani shine yasa akwai wani wanda yake shine jagaba, mutumin Denmark, wajen yin katun na ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da zage-zage ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ɓacin rai kawai da abin da musulmi suke yi. Amma sai gashi shi da kansa ɗin da ya jagora, wani ɗan majalisa ne na Denmark, ɗan parliament ɗinsu ne. Sai gashi da kansa ya tashi, wato hasken musulunci ya shiga cikin zuciyarsa, ya musulunta, ya zo an kawo hotonsa da shi da Sheikh Abdulrahman Sudais, ya kai shi gaban Annabi sallallahu, gaban kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana sallama gare shi, yana kuka. To wannan yana daga cikin taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan da aka yi wannan, musulmi sun yi abubuwa gaskiya. An yi website daban-daban, Nusratun Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayyana wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin littafin shama'i. Yanzu ko a taron da muka je satin da ya wuce a zuwa Malaysia, daga cikin malaman da muke taro da su akwai wani babban malami mutumin Bahrain, Sheikh Nizam Al-Yaqubi, yana daga cikin zuriyar Banu Abbas. Yace daga zuwan da yayi, yace ya je yayi wani majalisi, ya karanta Shama'ilu Tirmidhi. Sun fara bayan sallah azhar, suka kare da sallar isha. Littafin gabaki ɗaya, Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam, kyawawan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mutane da dama ba san Shama'ilun Nabi ba, amma sai gashi an yi, an yada shi. Mu ma gashi nan ana karanta shi a rediyo Kano. Malam Karibullah yana karanta shi a cikin gidan rediyon Kano, wanda yake wannan shine zai kusantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mutane a san shi. Da yawa abubuwan da aka yi na batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya buɗe wannan hanyar, mutane da dama suka san waye Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yana daga cikin nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taimaka masa hatta bayan mutuwarsa. Sannan da raya sunnarsa ta hanyar koyanta da koyar da ita, kamar yadda muke wannan koyan Bukhari ɗin nan. Yana daga cikin nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin koyar sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To kuma koyar da shi ga waɗansu shine ka je ka ji ka zauna tare da matarka da yaranka, ka karantar da su abin da aka karanta da ke cikin Bukhari, ko ka ɗauko bayanin ka je ka ba mutane su ji, kamar yadda ko kuma kamar yadda su ƴan uwa masu Durusul Furqan suke yi, daga an yi siyaɗa darasin a cikin WhatsApp, kowa nan da nan ya ɗauka ya sanya a ciki. Ka ji wani yana Malaysia, wani yana Cyprus, ya ce ai ya ji karatu da aka yi. Ka ji ko ya ce ya bugo zai yi tambaya. To duk wani yana daga cikin nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma koyi da shi a cikin zantukansa da ayyukansa, da sansa, da san biyayya a gare shi, da san gidan iyalansa, da san sahabbansa, da ba da kariya a gare su. Nasiha ga shugabannin musulmi kuma a taimake su akan abin da aka ɗora musu nauyin tsayuwa da shi, da kuma a faɗakar da su yayin da suka yi gafala, kuma yayin da suka yi tuntuɓe a tayar da su, a kuma tattara kalma ake wato akan abisu, ba a rinka ziga don a sa mutane su yi musu bore ba. Wannan ba nasiha ba ne. A wato jam'ul kalima, a tattara kalman mutane. In an faɗo, in wani abu ya faru wanda zai rarraba kan mutane, ka ji an soma cewa a'a, mu ba mu gane ba, mu ba mu gane ba, to kai kuma kai ƙoƙari ka tattara, a'a, dukkan alheri yana cikin abu shugabanni, abu wata hanyar yadda za a gyara, kada a yi fito na fito da su, kada a yi musu tawaye. To wannan yana daga cikin nasiha gare su. Addini ne, addini ne. Amma waɗansu mutane sai ce a dama akwai abin da aka bashi, akwai abin da aka bashi. Musamman sha'anin wato wanda duk zai magana, wanda zai zagi shugabanni, irinsa ake so. Yanzu wato duk wani masallaci da aka ce ana huɗuba da ake tsine, da ake sauke ma shugabanni inji, Ana sauke musu inji yanda ya kamata, to za ka ga yanda yake cika. Abinda mutane suke so su ci kenan, don suna so su rinka ganin ana faɗan kuskure. Amma inda za ka ga an ce an nema shugabanni addu'a da sauransu, a ce yan gargajiya ne wannan. Saboda haka, wato saboda fitina, fitina, abinda shi ɗin yake so kenan, rarraba kan mutane da shugabanninsu. Akwai wani masallaci a Ha'il, a garin Ha'il a cikin ƙasar Saudiya. Kullum yana binciken labaru na abin da wani daga cikin 'yan sarki, sarakuna ko ɗan sarki ya yi kullum. Saboda haka hudubar za a ga da jarida ma za a zo a cewa to ga labari, cika yake yi masallacin makil. Amma inda za ga an yi huduba a faɗi a ƙala Allahu ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a tsoratar da mutane ayyukansu, a sa mutane su kuka, sai ga watakila da wuya sahun abin nan, sahun cikin masallaci, cikin ƙwaryar masallacin ma ya cika. Yana daga cikin mafi girman nasiha ga shugabanni ka hana su zalunci, amma ta hanya da take ita ce mafi kyau. Ka hana musu zalunci ta hanya da take ita ce mafi kyau. Baya daga cikin nasiha gare su ka zo ka ce za ka aibata su, ka hau kan mimbari ka ce za ka aibata su. Yin haka kuskure ne. Sai dai ka yi musu nasiha a tsakaninka da su. Sai dai in baka samu hanya a gare su ba, ko kuma kayi a tsakaninka da su basi ba, kayi a tsakaninka da su basi ba, to a lokacin nan za ka iya musu inkari a cikin mala'u, kamar yadda ya zo daga cikin ayyukan su Izzuddin bin Abdussalam. Sannan nasiha kuma ga wato gama garin mutane, yawa ya ce yana daga cikin shugabannin musulmi da ya wajaba a yi musu nasiha manyan malamai masu ijtihadi a cikin al'umma, irin su Maliku da sauransu, da kuma a zamanin da ake ciki manyan malamai da suke su ne ake riko da fatawarsu. Yin nasiha a gare suna daga cikin nasiha ga shugabannin musulmi. Shi kuma ta yaya ake yi shi kuma wannan? Bi bathi ulumihim, ta hanyar a yada iliminsu, a bayyana kuma irin wato falalarsu da kuma kyautata zato a gare su. To mu duk waɗanda mu ko yanzu ka san babban abu shine a mugusta zato ga malaman al'umma. A ce a yau malaman ma baka gani yanda abin nan, kai ne kake ganin wayannan ma, ai wayannan malaman sai dai Allah ya sauke kawai, duniya ta lalace. To idan malamai sun lalace, to ina kuma gyara a cikin duniya? Wanda su ne za su yi gyaran kace sun lalace, yaushe za ka karɓi gyara? Al'umma ba za ta karɓi gyara ba gaba ɗaya. Saboda haka ɓata zato, mummunan zato ga malamai rashin nasiha ne ga al'umma, domin zai raba mutane da abin da zai kawo musu gyara a cikin al'ummar. Shi yasa ɗin Alhafiz Ibn Hajar ya tambayi cewa daga cikin a'immatul muslimin malamai, malaman musulmi, tunda dama ai ka san cewa ake yi a wajen fassarar ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Malaman tafsiri daga cikin tabi'ai, daga cikin su akwai su Mujahid da sauransu, suka ce al-ulama wal umara. Ulil amri ɗin nan shugabanni majibinta al'amari a cikin al'umma su ne al'ulama malamai, wal umara da sarakuna. Saboda haka masu shugabancin siyasa da masu shugabancin addini suna daga cikin shugabanni da aka ce a yi nasiha a gare su kuma a yi biyayya a gare su. Nasiha ga amawan musulmi kuma shine a tausasa musu da yin ƙoƙarin abin da zai kawo amfani a gare su, da sanar da su abin da zai amfane su, da kawar da dukkan abin da zai kai cuta zuwa gare su, da kuma so musu abin da mutum yake so ma kansa, da ƙi musu abin da mutum yake ƙi ma kansa. To waɗannan yana da muhimmanci, baya cikin gundarin hadisin babin, amma yana cikin hadisin tarjamar, shine hadisin Tamimun Dari. Wato to shi Jarir ibn Abdullahi al-Bajali yayi a wa'annan abubuwa guda uku ya mubaya'a da su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata riwayar ya ƙara guda ɗaya, shine as-sam'u wa ta'a. A cikin Kitabul Buyu Bukhari ya kawo shi, wato mutum ya ji umarnin shugabanni kuma ya da'a gare su. Yayi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a akan wannan. To wannan ya nuna muhimmancin waɗannan abubuwan. Sahabbai sun yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a lokaci daban-daban kan abu daban-daban. Kowa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi masa mubaya'a da abin da yake shine yafi maslaha a gare shi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi wato firasa, Da yake kowa zai iya sanin irin halin zuciyarsa da halin ɗabi'arsa. Wani abin da ya kamata a ɗora shi a kai kyauta, saboda marowaci ne, son kuɗi. Kyauta ita ce za ta yi maganin cutar zuciyarsa. Wani kuma abin da ya kamata a ɗora shi a kai yawan sallah. Wani kuma abin da ya kamata a ɗora shi a kai a zabar da shi wajen neman ilimi, saboda mai kaifin basira ne. Saboda haka zaka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi mubaya'a ga sahabbai daban-daban ne. Kamar shi Jarir ibn Abdullahi al-Bajali akan waɗannan abubuwan yayi mubaya'a da shi. Shi yasa aka ruwaito shi Jarir saboda ƙarfin wato muhimmancin mubaya'a. Kowane umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ne ya aiki da shi, amma abinda aka ƙarfafa shi ta hanyar yin mubaya'a mutum ya fi kula da shi, cewa ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a ba zai taɓa saɓawa ba, tunda ya san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya san ma'anar mubaya'a. Allah ta'ala cewa yayin da kuke masa mubaya'a yadullahi fawqa aydihim, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya hannunsa akan hannunsu, hannun Allah ne akan hannunsu. Saboda haka abinda suka ɗauka akan wannan za su yi wasa da shi. To shi yasa Jarir ibn Abdullah al-Bajali har ya kai idan ya je kasuwa yayi ciniki, sai ya ce ma wanda ya sai kayansa, ka ga fa abinda na baka, abinda na karɓa daga wajenka ya fi soyuwa a gare ni bisa abinda na baka. Na fi son wanda ka bani, tunda saya ne ko in mutum ka zo ka sai abu ka ba da kuɗi, ka nuna wannan abin ya fi kuɗin a wajenka. Ce saboda haka idan ka san abin ya fi haka ka faɗa in ƙara maka. Kun ji fa nasiha ga musulmi kenan. Saboda ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa mubaya'a wan nusha li kulli muslim, zai yi nasiha ga kowane musulmi. Shi yasa aka ruwaito wani daga cikin yaransa ya je ya siyo wani abu da dinari da dirhami 300, sai ce kai la'alla fa mutumin nan ka tilasta masa ne, abin nan ya fi haka a wajensa, koma wajensa. Ya koma ya ƙara har sai da ya kai abin an siye shi a dirhami 800. Eh? Ma nu irin wannan ake so ko? In mutum yana kasuwa ya fi son ya sami irin wannan. To amma shi ma ɗan kasuwar in shi ma zai yi irin wannan nasiha ga kowane musulmi, to shi ma haka zai yi. Sai ka ga shine shi yasa zaka ga wato a cikin al'ummar musulmi ne, saboda wannan nasiha ga kowa da kowa, za ka ga mutum yana yawo da zakkarsa ya rasa wanda zai karɓa. Saboda kowa yana cewa a'a ni ina da wadata bana buƙatar ta. Amma mu yanzu a cikin al'ummar mu yanda babu nasiha ɗin nan, ana cewar al'ummar da ake cewa yake haramta ho halal. To ka gani? To kun ga yanda addini yake gyara al'umma. Wannan fa da ba musulmi bane. Daga ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Amma haka yanda karɓan addini wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda tarbiyarsa ta canza. To babu abin da yake canza mutum irin wannan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake nan mutane ya bari. Don mutane su suke gina duniya, su suke gina al'umma, su suke gina ci gaba. Ba kai ta gine-gine ba, ka gina abubuwa, ka gina mutane. Sai su gina abin da yake za a sanya al'umma akan kyakkyawar turba. Na'am.
حدثنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن زياد بن علاقة قال سمعت جرير بن عبد الله يقول يوم مات المغيرة بن شعبة قام فحمد الله وأثنى عليه وقال عليكم باتقاء الله وحده لا شريك له.
نعم. حدثنا أبو النعمان، أبو النعمان السدوسي، حدثنا أبو عوانة شيني وضاح ابن عبد الله اليشكري عن زياد ابن علاقة يتي سمعت جرير بن عبد الله، ناجي جرير ابن عبد الله البجلي يقول ينا تشوى يوم مات المغيرة بن شعبة، رانا المغيرة بن شعبة يرسو. المغيرة بن شعبة واتو شيني قمنا Muawiya a Kufa, lokacin Muawiya shine Amirul Mu'minin, headquarter tana Sham. Kufa ya kai musu Mughirata bin Shu'ba. Al-Mughirata bin Shu'ba daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi wato da ana daga cikin duhatul Arab, dahiya ne, kaifin basirar tasa ta isa, wayo da sanin zaman duniya.
Babu kamar Mughira bin Shu'ba. Shi yasa yake cewa ba abinda ya kasa mantawa da shi irin ganin wayansa, yanda wani ɗan saurayi ya masa, yanda wani ɗan saurayi ya caje shi. Yace yana neman wata yarinya aure, shi Mughira bin Shu'ba lokacin yana Kufa yana sarki. Saboda haka kaga tunda yana sarki, waye zai iya gasa da shi? Kasa shi za a yi ko waye. Saboda haka sai shi kuma ita yarinyar akwai wani ɗan saurayi yana santa, yana bala'in santa, ya san ko ba zai iya karawa da sarki ba, da gwamna ba. Wata ran sai je ya sami gwamnan, ya ce ya mai girma, na ga kana neman wato wance yar gidan wani. Ya ce eh, haka ne. Ce ai bata dace da kai ba. Ya ce ko shi bata dace da kai ba. Ya ce me ka sani a kanta? Ya ce na ga wani mutum yana sumbantarta. Wani mutum yana sumbantarta? Eh, wani mutum ne yake sumbantarta, saboda haka bata dace da kai ba. Sai Mughira bin Shu'ba ya ji yaro ya aure ta. Sai mamaki, ya ce kai zo, me ya faru? Bayan ka gaya min cewa wannan bata dace ba, bata da hali, kuma sai gashi ka aure ta, ka ce ka ga wani mutum yana sumbantar ta, wato ƙarya kai min kenan? Sai ce wallahi ya ayyuhal amir, ban maka ƙarya ba, ai ubanta na gani yana sumbantar ta. Shine Mughira bin Shu'ba yake cizon yatsa cewa yau an masa garin nan, ga dukkan wayansa wai an masa garin nan. Yana daga cikin duhatul arab, an ce guda uku ne, da shi Mughira bin Shu'ba, da Amr bin al-As, da Ziyad ibn Abihi, da Muawiya bin Abi Sufyan. Su huɗu ne duhatul arab. Shi Muawiya saboda tsabar haƙuri da kaifin hankali da fushi bai isa ya jijjiga shi ba, baka isa ka sanya shi ya rikice ba saboda fushi, wato ya zamanto emotion ya ɗauke shi, ina ya iya jurewa. Shine yake cewa in ana yaƙi yakan ce faƙultu laha idza jasha'at wa jashat makanaki tuhmadi aw tastarihi. Yace yakan ce ma zuciyarsa idan ta raurawa ta nemi ta tsere, sai ce makanaki, ki tsaya a inda kike, ko dai ki tsaya ke nafsu raina, ki tsaya a nan ya zamanto kin yi abin yabo, ko kuma ki mutu ki huta. Abin da yake gaya ma kansa kenan. To Muawiya da abin da yake da shi kenan hilmu. Shi kuwa Amr bin al-As wato da kaidi, ya iya kaidi, yake cewa da za a rufe masa gida ya zamanto cewar babu ƙofar da zai fita, yace da zai samu hanya guda 100 da zai fita daga wannan gida. Shi kuma Mughira bin Shu'ba, shi kuma da wato da dabara. To shi yasa yake cizon yatsa cewa an fi shi dabara. To ran da Mughira bin Shu'ba ya rasu, a qama shi Jarir ibn Abdullahi sai ya tashi wato a masallaci kenan yayi huɗuba. Fahamidallaha, ya yabo ga Allah, wa athna alaihi, ya kirari a gare shi, wa qala, yace alaikum bittiqa'illahi wahdahu la sharika la, ina horonku da ku ji tsoron Allah shi shi kadai, babu abokin tarayya a gare shi. Na'am.
والوقار والسكينة.
Da kuma nutsuwa da kawaici da rashin, wato abin da yake nufi da waƙar, wato nutsuwar hankali, da sakina, wato kada ku tada hankali, shine as-sakina, kada a tada hankali, saboda lokaci ne mai haɗari, lokacin canjin mulki. Ba tun yau ake wannan fitinar ba. Idan sarki ya mutu kafin wani ya karɓa, lokaci ne da 'yan fitina take kunno kai. Ko ina haka yake, ko ina haka yake. Ku duba ga a lokacin da muka shiga halin a nan ƙasarmu lokacin zaɓe, irin ɗar-ɗar da aka rinƙa yi, domin komai zai iya faruwa. To kun ga waɗanda suke nasiha ga al'umma abin da ya ce kenan, saboda mutanen Kufa fitinannu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'asul fitna min al-mashriq, kan fitina daga can yake, daga Kufa yake.
Su suka kashe Sayyidina Hussein, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su suka kashe, kafin shi su suka kashe Sayyidina Ali. Suka yi ƙoƙarin kashe suka yi ƙoƙarin kashe Al-Hasan ibn Ali. Abin da yasa kenan ma Hassan ibn Ali ya yi sulhu da Muawiya. Wanda suke cewa su ne masu son su ba, wanda suke tare da su, wanda suke cewa su ne 'yan Shi'a, Shi'atu Ahlul Bait, su ne suke kashe su. Su ne suke kashe su, saboda haka fitinannu ne. To ya san cewa fitinannu ne, don haka yi musu wannan huɗuba. Na'am, hatta
حتى يأتيكم أمير.
ku nutsu har sai wani sarkin, har sai an turo muku da wato wani gwamna.
فإنما يأتيكم الآن.
Domin yanzu zai zo muku, wato ya kusan zuwa, domin ya samu labari cewa Muawiya ya turo a gwamnansa daga Basra ya zo ya ɗauki, ya zo ya zamanto shine gwamna a Kufa.
ثم قال: استعفوا لأميركم فإنه كان يحب العفو.
Sannan sai ce ista'afau li amirikum, ku neman ma wannan sarki naku, wannan gwamna naku, ku neman ma wannan shugaba naku afuwar Allah. Fa innahu kana yuhibbul afwa, domin ya kasance yana son afuwa, yana da yawan afuwa, ga ƙarfin mulki baya sassauci, amma kuma yana afuwa. Idan aka kama mutum da laifi ya nemi afuwa sai ya ƙyale shi, ya ce to ku nema masa afuwar Allah, domin gashi miskini an binne shi, yana zamanto mai buƙata ne ga afuwa, ku nema masa afuwar Allah. Shine abin da ake son mabiya su rinka yi kenan, ba su rinka tsine ma shugabanninsu ba. Na'am.
ثم قال: أما بعد،
Sannan ya ce amma ba to bayan haka,
فإني أتيت النبي صلى الله عليه وسلم
to ni fa hakika na zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam,
قلت: أبايعك على الإسلام،
na ce masa zan yi maka mubaya akan musulunci.
فشرط علي والنصح لكل مسلم.
Sai ya mun sharaɗi bayan wannan wan nushi li kulli muslim, da yin nasiha ga kowane musulmi. Ya mun sharaɗi akan wannan.
فبايعته على هذا.
Na yi masa mubaya akan wannan, wato saboda haka ni mai nasiha ne.
ورب هذا المسجد
Na rantse da ubangijin wannan masallacin,
إني لناصح لكم.
wallahi ne muku nasiha.
ثم استغفر ونزل.
Sannan ya nemi gafara Allah ya sauka. Me yasa yayi wannan? Sai saboda duk wanda ya taso ya ce abu sarki a zauna lafiya bai tada kan mutane ba, za a ce a ya san abin da ya samu ne. Ya san abin da ya samu, mu zai zo ya ce wai mi haƙuri, mu zai shi yasa ya ce wallahi ni mai nasiha ne a gare ku, kuma nema Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a zan yi nasiha ga kowane musulmi. Ana buƙatar wannan. Ku duba ku gani yanda ake yi. Ba na mantawa lokacin muna jami'a, a lokacin muna samari a jami'ar Ahmadu Bello, lokacin da aka fara a 79, lokacin da za a ba da mulki, lokacin Obasanjo zai ba da mulki ga Shagari, a lokacin nan da NPN da PRP su ne suka fi komai abin nan. A lokacin nan muna cewa mu da yake harkar MSS, muna cewa a tsaya a dubi wanda ya fi, wanda zai ma musulunci aiki a zaɓa. Wata ran ina faɗan wannan, wani abokina makusanci da ni, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ya rasu, ya ce ku rabu da shi, ɗan NPN ne. Saboda sha'anin siyasa, wanda ka ji zai faɗi ra'ayi ba naka ba, to wannan aboki ko malami ne wallahi ba zai tsira ba. In dai zai faɗi ra'ayi ba naka ba, sai a ce ba ma yi, ko malami ne. Saboda aka sai ga wani ma zai kai, akwai masallatai da aka janyo mutum daga kan mimbari. Saboda me? Saboda siyasa. Saboda haka yayi Mughira ya kawo wannan, yake cewa wallahi nasiha nake muku, to ba ni da wata manufa. Waɗakila waɗansu za su ce a so yake, shi yake so a bama, duk yana shirya ma kansa ne. Saboda haka ake da buƙatar faɗan wannan. Kuma wannan ya nuna kan cewa mutum ya faɗi uzurinsa da abin da yake zai maganin mashigar shaiɗan ga zukatan mutane. Akwai wata fa'ida muhimmiya da aka yi ishara gare shi, shine cewa mubaya'ar an ce wan nusha li kulli muslim, nasiha ga kowane musulmi. Wannan ya nuna kan cewa kafiri shi ba za a yi masa nasiha ba? Akwai mafhumi ga wannan? Aka ce a'a, babu mafhumi, domin shine galibin wanda ake zai yi mu'amala da su musulmi ne, shi sa aka ce kai nasiha ga kowane musulmi. Amma hatta kafiri ma, shi ma yana buƙatar kai masa nasiha. Me nasiha ga kafiri? Shine ka kira shi zuwa musulunci, kuma ka nuna masa kyakkyawar shawara idan ya nemi shawararka. Ba za ka ce a kafiri bari a ƙara, Allah ya ƙara batar da shi. Mutum ya zo Alal misali, ya zo yana cewa a nuna masa banɗaki, a matsayi yake a nuna masa banɗaki, ga inda zai je banɗaki, ya ce je ka can, ba kafiri ba ne? A'a, shi ma mutum ne, ya mutum ne. In mutum ya nemi, saboda haka babu mafhumi a cikin wannan nusha li kulli muslim. Ibn Hajar ya yi tambihi akan wannan, wanda yake kuma yana da amfani. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasuli nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tambaya ta farko, mace ce tana da ciki dan wata ɗaya da wani abu, amma kuma sai jini yake fita mata kamar na haila, kamar ba shi ba ne. To yaya maganar sallarta bayan jinin ya ƙi tsayawa har na kwana 5? Mace mai ciki, jinin da yake zuwa mata ba jinin haila ba ne, ba jinin al'ada ba ne, jinin rashin lafiya ne, damu fasad. Wannan shine mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal da al-Imam Abu Hanifa, kuma shine fatawar waɗansu daga cikin sahabbai, daga cikinsu har da Aisha ummul mu'minin. Abin da ya sa kuwa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi izini a saki mace tana cikin haila, a saki mace tana da ciki, thumma liyutalliqha Tehran aw hamila, sannan ya sake ta tana mai tsarki ko tana mai ciki. To tunda kuwa an yi itlaki an ce za a iya sakin mace a cikin tana alhali tana cikin ciki, don haka ba zai yiwu a ce tana cikin haila ba, tana yin haila ba. An fahimta? An fahimci wannan istidlalin ko? Shi yasa jinin da take yi jinin rashin lafiya ne.
Shi ko ita mace wacce take da ciki amma kuma a lokaci guda kuma tana
Amma a lokacin
kuma haila tana.
ba haila ba ne, jinin rashin lafiya ne. Shi yasa mace ma in tana da ciki ta ga jini, asibiti ya kamata ta je, don ta yi ya zaman bari ne ko wata rashin lafiya ne. Saboda haka jinin rashin lafiya ne, don haka yadda ba za ta bar sallah ba, sai dai za ta yi alwala ga kowace sallah. Kowace sallah sai ta sabunta mata alwala. Ba za ta ce tunda ta yi alwala sallar magariba ba, in isha ta zo alwalarta ba ta karye ba, za ta sake yin sallar isha da wannan alwalar ta magariba. Ko da ta zauna a wajen ne ba inda ta je, in sallar isha ya zo, in sallar isha ta zo sai ta sake sabuwar alwala, bisa hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam na hadisin Hamna, wa tawadda'i li kulli sala, ya ce mata wa tawadda'i li kulli sala. Haka ma ya zo a hadisin Aisha da riwayar Urwa. Tambaya ta biyu, shin akwai diya ta mari sannan za a iya biyan diyar da kuɗi? Wato in aka mari mutum akwai diyar da ake bashi? Kisasi ake yi, a ce karama marin. In kuma ka ce lallai kai sai dai ba ka yadda ba, sai dai a biya ka diya, to hukuma ake yi, tunda diya akan salwantar udu ne, akan salwantar gaba. Saboda haka diya za ta zo idan aka mari mutum haƙorinsa ya faɗi, marin ya yi mari har haƙori ya faɗi, to kowane haƙori akwai diyarsa. To sai a biya ka diyar wannan haƙorin, kuma a yi hukuma akan zafin marin. Zafin marin kace sai an biya ka zafin da ka ji, to sai a yi hukuma, wato sai alƙali ya yi wato ijtihadi ya ce ga abin da za a biya shi.
Akaram kallahu, shi ya za ka iya gane zafin?
Na'am?
Ya shi alƙalin zai iya gane zafin marin?
Eh, zai duba ƙarfin jiki, ƙarfin mutumin ne, ya ga mutumin yaya ƙarfinsa, yaya ƙwanjinsa. To tambaya wannan ya ce, tambaya ta ita ce, mahaifiyata ce tun da ta haife mu ba ta zama daga wannan ƙasar sai wannan ƙasar, sai da girma ya kama ta sosai ta zauna a gida. Muna hira da ita shine take ce min a gaskiya bata iya sallah ba. Na yi ƙoƙarin in koya mata masu muhimmancin, amma gaskiya ta kasa riƙewa saboda shekaru sun kama ta. Hankalina ya tashi sosai saboda girma ya kama ta, ko cikakkiyar Fatiha bata iya ba. Ina mafita? Haka za ka ci gaba da koya mata, haka za ka ci gaba da koya mata daidai abin da ta iya na Fatiha ɗin ta rinƙa yi har ya zamanto kan cewa ta iya. Ka tsawon ta ta yi. Allah maɗaukakin sarki ya nufe ta da alkhairi ne, shi yasa yanzu Allah ya haɗa ta da kai, da kai kana zuwa majalisin ilimi, kana son addini, har kasancewar in ta tabbata a cikin wannan hali za ta halaka, kake so ka tsamo ta. Arziki ne Allah ya mata.
Da ya haɗa ta tare da kai ya zamanto kan cewa kai ɗanta ne. Saboda haka kana da haƙƙin koda wannan, koda zaka daina zuwa kasuwa, ka daina zuwa makaranta don ka zauna a kanta har sai ta yi wannan, ka yi wannan tsamo ta za ka yi. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yana ganin in dai kana bakin ƙoƙari, ita ma kana matsa mata tana bakin ƙoƙarinta, Allah Maɗaukakin sarki mai yawan gafara ne. Duk wannan abin da da ba ta yi ba sai Allah ya yafe mata. Na'am? Ahsant. Tambayar shine babu rukhsa in za ta iya da turanci? In za ta iya da turanci? Dangane da Alƙur'ani ba za ta iya karanta shi da wani yare ba, amma sauran abubuwa duk za a iya koya mata da yaranta, da Hausa ko da Turanci, kamar attahiyatu lillah a bisa mazhabar Imam Ahmad. A mazhabar Imam Ahmad ya ce wanda yake a ajami ba zai iya haddace Alƙur'ani ba, kuma amma zai iya kiyayewa da yarensa, zai iya faɗa, sai a fassara mata su attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, wat-tayyibatu salawatu lillah har zuwa ƙarshe, da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma subhanallahi wa bihamdihi mai sauƙi ne, za a iya koya mata subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim. Amma shi ma in ba za ta iya ba, a ce mata ta faɗa tsarki ya tabbata ga Allah mai girma, tsarki ya tabbata ga Allah mai ɗaukaka, ta rinka faɗa hatta iya. Wannan shine mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alaihi. Kuma an ruwaito kamar sa daga Imam Abu Hanifa. Amma Qur'ani ba a karanta shi da wani yare. Kuma daga Imam Ahmad an ruwaito idan mutum ba zai iya Alƙur'ani ba kafin, amma tun da ya ce tana ƙoƙarin Fatiha, a ƙyale ta ta yi Fatiha. Amma in mutum ba zai iya ba, an ruwaito daga Imam Ahmad a koya masa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ya rinka yi a lokacin tsayuwa a maimakon Alƙur'ani kafin ya koyi Alƙur'ani, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kuma in ban yi wahami ba, Imam Ahmad ya aza shi ne a fatawar wani daga cikin tabi'ai na wannan al'umma. Sannan dalili kan addu'ar Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya halatta mutum ya matsa sosai ganin Allah ya wulaƙanta wanda ya takura masa ko ya cuce shi. Eh mana, ba shi yasa ake cewa wattaqi da'watal mazlum ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Don wanda aka zalunta, zafin zaluncin, shi bai ce zai rama zaluncin ba, ya ce Allah ya isa, ya kai kuka wajen Allah. Wallahi ka ji tsoron wannan. Shi yasa ake jin tsoron zalunci. Saboda haka Sa'ad bai wuce iyaka ba, cewa Allah ya ɗaukan masa fansa, yayi wannan. Saboda haka ya halatta idan mutum ya matsa maka, ya cuce ka, in mutum ya cuce ka, mafi kyawu ka yafe masa. Domin abin da za ka samu sakamakon wannan cutar ba kaɗan ba ne a wajen Allah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai taɓa ƙara wa mutum wani abu ba yayin da ya afuwa face izza. Wani zai ce ai idan ban nuna masa ba tattaka ni za a yi. Dole mutane su sani kan cewa mu fa malamai ba a taɓa mu. A san in aka taɓa mu ba za a kwana lafiya ba. To wannan yana ba shi ne zai kawo mutum izza ba. Abin da zai kawo mutum izza da ɗaukaka a cikin zukatan mutane, afuwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Saboda haka mafi kyawun aka yi maka, kai afuwa, ka yafe. Allah ya maka sakayya, Allah ya baka lada akan wannan yafiyar da kai. Amma musulunci ba ta'amuli yake da mala'iku ba. Ya san mutane ba mala'iku ba ne, ba kowa ne yake da wannan zuciyar ba. Ba kowa ne zai iya yafewa ba. Ba kowa ne zai iya haɗiye zafin cuta yayin da aka yi masa ba. Don wani idan aka cuce shi, in aka yi masa, sai ya ji kamar ransa zai fita saboda zafin abu. To wannan wanda ba zai iya ba, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dama. Wala man sabara wa ghafara inna dhalika min azmi al-umur. Wa man wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Sakamakon mummuna kai mummuna kamata karama. To yana daga cikin ramuwar ka kai ƙara, kai addu'a. In kai masa addu'a Allah ya rama maka, shikenan Allah ya rama maka a nan duniya.
Ran lahira baka da ladan yin afuwa. Kana baka cikin faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Amma in kai afuwa, to ladan ka zai kasance a wajen Allah jalla wa ala. Mu koyi afuwar shine yafi. Mu koyi afuwar shine yafi maslaha. Domin yayin da kai wannan afuwar, fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sai ka ga wanda yake da kai tsakaninka da shi gaba ce mai tsanani, ya zamanto wato badaɗi, makusanci, majibinci, mai isa matuƙa wajen soyayya da kare ka. To waɗannan irin makarimul akhlaq da ake so musulmi ya koya kenan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.